Dariya muke a Kwankwaso da ya je gurin Tinubu yana kai karar da Abdullahi Umar Ganduje. Kai da kace Tinubun nan ba lafiya ce da shi ba, ba ruwanka da shi, ba ka ƙaunar nasara, ba da gaske ake ba. APC nan ta lalace, kuma lalatacciyar jam'iyya yanzu zaka dawo kuma ka gyara ta. Kai dan Kwankwasiya ba shi da ta ido. Abin ina ya gayyatan mai Alhaji ba gayyata.
Wai ya ta yi gayyato shi kuke.
Gayyata waye gayyace shi? Waye yake kai shi? Ko fa ne fa yake kai shi?
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa a yi mana.
Kowa ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu misali.
Kuma ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce, ya wuce siraɗin koki.
Na yi qualifying na cita, amma na san ita ce destroyer ta rayuwa.
Musa Ilyasu Kwankwaso, ƙalubale da kuke mika ita gwamnatin Kano a yanzu, sun ce fa abubuwa sun fara tonowa na irin badakalar da suke zargin kun yi a gwamnatin ku.
Na'am. Badakala kamar wace?
Ciki har da batun kwashe motoci da suka ce kusan dukkanin ma'aikatu sun zo sun rasa ma da me za su yi aikin. Wannan ba ƙalubale ba ne da ya kamata ku mai da hankali wajen dawo musu da su tunda
To wannan gaba ce wadda take muhimmiya. Kamar inda ka sani, na gaya maka gwamnati ta zo babu tsari, kuma bata san me za ta yi ba. Mai girma Sanata Rabi'u Kwankwaso zai ba Abba Gida Gida a matsayinsa na gwamna umarni, shi kuma zai tura sakataren gwamnati. Can kuma ga hukuma ta Muhi sun zo da niyyar tozarta duk wani jami'i wanda yi aiki da gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Abubuwan da suka faru wanda ake bin mutane, a matsayina na Musa Ilyasu Kwankwaso wanda ne aiki a matsayin tsohon kwamishina, kowa ya ga takardu waɗanda suka yi yawo wanda aka yi gwanjan motocin Sanata Rabi'u Kwankwaso sama da miliyan 300 a miliyan 3. Ko ba laifi ba ne, ko da 200,000 ne ka yi, ya yi daidai, wannan dokar ta yarda da ita, ko ba wanda ya sai ƙwace. Na biyu, ya ba da gwanjo a lokacin da izo gwamnatinsa da idawo. Shi Sanata a Rabi'u Kwankwaso ya ba da gwanjan abubuwa da katafila da komai. Abin da ya ba Sanata Rabi'u Kwankwaso dama, an zaɓe shi gwamna, kuma yana da dama da doka da ƙoda ya ba da kaya kyauta, ya ba da kaya gwanjo, ya rubuta a ba da wannan kalma guda tara approve ta tabbata. Amma saboda ita wannan gwamnatin ta zo da niyyar tozarta al'umma, musamman wanda suka yi aiki a gwamnatin shi Dr. Abdullahi Umar Ganduje, an zo duk abin da aka yi wanda muka bi ka'ida, an zo an ce da mu a'a, wannan ka'idar babu. Amma abin da Sanata Rabi'u Kwankwaso ibi shi nasa ya yi daidai. Zan ba da misali, ni an sayarwa da kamfani mota, kuma duk gwanjon da aka yi a jihar Kano, ko katafila ko Hilux ko wani abu na gwanjo wanda aka ba gwanjo a gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje, Zainawa ne. Zainawa nan duk wanda ya san shi, har suna aka sa masa ɗan gaban goshin Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Amma da yake ɗan adam butulu ne, wanne tudu wanne gangare, duk abin da aka yi na ba da wannan abubuwa da aka bayar na gwanjo, Zainawa aka yi wa, shi aka ba. Zan zo kan magana ta tukuna kafin in zo kan gwanjo. Ni da aka ba kamfani mota ta Hilux, sai na saya a gurin kamfani, abinda ake cewa auction, watan gwanjo, scrap, mota ba mai lafiya ba. Na zo na kashe kuɗi na, na hau nake amfani da ita tunda an bani ta zama tawa. Bayan an zo suna da baƙin ciki da dukkanin wanda ya yi aiki da gwamnatin Ganduje. Hilux ce Toyota, ko a kasuwa za ka je ba tafi miliyan 11 ba ko miliyan 15. Ko zuwa na yi na roƙo a garin nan, na ce ni Musa Ilyasu Kwankwaso a taimaka min a bani mota. Ai mutane za su iya yi min kuɗi kuɗi kamar yadda aka haɗa Buhari e-campaign, a sai min dai mota ta miliyan 10, Musa Ilyasu Kwankwaso ya hau. Ina da masoyan da na fito ne roƙo za a bani. Amma wani abin bai ɓata min rai ba, tunda Musa Ilyasu Kwankwaso ya isa ya zama wani abu, kuma wanda ya sa a karɓi mota ta Kwankwaso ne, ba Abba ba ne, ba wani TETFund ba ne sakataren gwamnati, ba kuma wani Muhi, duk bana ta tasu. Da aka rubuto min takarda aka ce Musa Ilyasu Kwankwaso dawo da mota, sai na ba lauya na, tunda na bi ka'ida, sai na haɗa takardun da na bi na ka'ida tun daga kan kamfani har zuwa guri na. Na faɗi na ce to ga inda na yi na karɓi mota na mallaka, ga kuma ka'idoji na, amma tunda kun ce a dawo muku da ita, zan dawo da ita.
Zan ɗauke ta zan kai gurin bakaniki, ko ku dawo min da kuɗina da na kashe na rubuta musu, ko kuma ku dawo min da kuɗina sai ku karɓi motar ku. In kuma ba za ku karɓi motar ku dawo min da kuɗina ba, to in kai gurin bakanike in kwankwanci kayana, sai ku ɗauki kayanku a matsayin ta wadda ta lalace. Dan Allah dan Annabi, duk wanda yake jihar Kano ya san na bi gaskiya. Haka na rubuta takarda wanda shi ofishin sakataren gwamnati ta shi ya rubuta min, ko ba ni kaɗai ba, ya rubuta mutane. Saboda haka na ɗauki mota na kaiwa bakaniki. Amma abin takaici, ofishin Muhi, ina kira ga mai girma kwamishinan 'yan sanda, aka ba shi 'yan sanda mobile suka je suka yi fashi da makami a gareji, suka daki bakanike, suka saka shi a cikin mota, suka kai shi gaban Muhi. Wai Muhi ne yake kallo, yake tambayar bakanike, Musa Iliyasu sai ma da ita yi. To yanzu Musa Iliyasu ya kai lalacewar da zai sai da Hilux ta gwamnati? Ai ban kai lalacewar da zan ko zuwa na ce yau Sanata Rabi'u Kwankwaso mun haɗa gari da kai, ina so a bani Hilux, duk zafin Kwankwasiya zai iya cewa a taimaka, balantana kai ɗan karan kaɗa miya. To wannan ina so in sanar da mutanen jihar Kano a ɓangare na. Na ce to tun da haka ne, lauya na ya sake rubuta a ofishin sakataren gwamnati, tun da ba su bani amsa ba, ga kuma fashi da makami da aka yi, wanda nake so kwamishinan 'yan sanda ya fa duba, kuma in bai duba ba za mu yi petition, za mu gaya wa IG. Kwamishinan 'yan sanda na kowa ne, kuma gwamnatin tarayya 'yan sanda suke wa aiki. Suna bin gurare-gurare, suna ɗiban kayan mutane, ana cin mutuncin mutane, ana dukansu. Doka bata ba da wannan ba.
Amma sun ce ku dawo da su.
Ai duk abin da aka rubuta yanzu, misali, duk wanda yake da hankali da tunani, ni an rubuta min, na faɗa abin da na ce in dawo, a dawo min da kayana, ko kuma in cire kayana, menene na laifi? Ai za ce ba zai bayar ba. Saboda kaga wannan ita ce. In ka dawo kan gwanjo, duk gwanjon da aka yi an yi su a jihar Kano a ma'aikatu da yawa. Tsohuwar katafila ce, tsohuwar tantance da abubuwa da an yi, Zainawa aka ba. Da suka zo suka ɗauko fayil, misali a ma'aikata ta, duk sunan Zainawa ne shi aka yi wa, shi kuma ya sayarwa da mutane. Da ya sayarwa da mutane wannan motoci, tunda ya saya daga gwamnati, mutum ya je ya biya kuɗinsa, ya komai ya gyara. Ga Zainawa wanda kuke zargin idan sata aka yi, ga babban ɓarawo ko turu Zainawa, ku kirawo shi ku ce mun ga duk sunanka aka rubuta a jikin motocin nan an baka gwanjo, Zainawa ya kai da su? Amma saboda ƙin Allah, saboda ƙiyayya ta Kwankwasiya, saboda gaba, saboda ana so a tozarta gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje, sai aka tafi guraren da Zaina isa yawa da mutane wanda ba su san wani ma bai san gwamnati ba, sai ya yi a gurin wani, wani isa ya masa. Amma ofishin Muhi yake bi da 'yan sanda na jihar Kano, bisa rashin sanin kwamishinan 'yan sanda ake bi ana dukan mutane, ana naɗo su, ana kawowa, ana ɗebo waɗannan kayayyaki. To mun dama mun yi kira, wayanda aka cuta ga hanyoyi na tafiya kotu, wanda aka yi rusau ga hanyoyi na tafiya kotu, wanda duk aka zalunta a tafi kotu. Kuma a jikin kotun kowa ya rubuta kuɗin da ike bi, ya rubuta a petition ɗinsa, lauyansa ya rubuta cewar idan wannan gwamnati ta zo bayan an zo kuɗin da za a dawowa da wanda aka cuta, to a yanki kuɗin direct daga source, a tura ofishin shugaban ƙasa, a tura ofishin minista ta kuɗi, a tura ofishin attorney general na ƙasa, wanda in an tashi rabon kuɗin da za a ba gwamnatin jihar Kano ya zama cewa zartarewa za a yi kawai direct a baka account ɗinka, ba ruwanka da gwamnan Kano Abba Gida Gida, ba ruwanka da Kwankwaso duk zara idansa, ba ruwanka da wani jami'i wanda zai fito ya gaya ma cewar ai tun da yanzu an kotu ta bada umarni za a ja ma kafa ko a kibiya. To wannan su ne matakan da za mu bi, kuma za mu ci gaba da bin matakai. Kuma kamar inda muka faɗa, ina na matsayina na Musa Ilyasu Kwankwaso, daga inda Allah ya tabbata mana nan da watanni aka gama shari'a, Gawuna da Garo suka zo, to in Allah yarda duk abin da Kwankwaso ya yi, to in Allah yarda za mu rusa. Amma kafin in gama, muna da list na motoci wanda zan gaya mu hitin da gaya masa ake yi, kuma idan bai je ya karɓo waɗannan ba, shi ba adali ba ne. Akwai mota wadda aka yi gwanjanta, Peugeot Saloon 404, wadda aka yi ta a Maganda take, ofishin REB. Akwai Toyota Lita Hiace wadda aka yi gwanjanta, akwai Single wadda aka yi gwanjanta, akwai Hilux 2OA 05 KN, akwai Caterpillar Champion a REB, akwai D7 A REB bulldozer. Akwai Toyota watan Hilux old model, ita ma a REB take. Akwai tifa wadda a ministry take, wadda ita ma an yi gwanjanta. Sannan wannan wanda ya ɗauki kayan ya tafi da shi, kuma wanda aka ba gwanjo, sunansa Ibrahim Mado. Ibrahim Mado kuma da babansa ko da babarsa da baban Kwankwaso uwa ɗaya uba ɗaya. Duk wannan an bayar. Don girman Allah, mu in dai ya isa, da shi da Abba Gida Gida su je su karɓo waɗannan kayayyakin. Shi ma Kwankwaso ya ba da irin waɗannan, kaɗan na faɗa, ina da su sun fi guda 1000. Kuma in kotu za a je, ina da hujja, na san wanda ya ɗauki kayan, domin waɗannan na ma'aikata ta ne wadda na riƙe, domin na yi kwamishinan ma'aikatar raya karkara har sau uku, na yi kwamishinan har sau uku, na ba da tarihi, kuma na san cewar da wani abu na yi na cuta al'ummar jihar Kano, ai da ma an daina tarihin Musa Ilyasu Kwankwaso. To amma tun da Muhi suna adalci, tun da Abba Gida Gida masu adalci ne, tun da Baffa Fan sakataren gwamnati ne, masu kwatar kayan al'umma ne, ga wa'yansu kaya wanda aka ɗiba a ma'aikatar raya karkara kuma aka ba ɗan uwan Kwankwaso, kuma shi ya san ya zo ya ɗebe su. Ko ba na jin tsoro, in mun je akwai kotun musulunci a jihar Kano, zan dafa Kur'ani, zan yi rantsuwa wannan yaron shi ɗebi wannan. Kada ka ce za ka kai ni majistare inda ba za a yi rantsuwa ba, a kai ni inda zan rantse da Alkur'ani shi aka ba ya ɗebi waɗannan kayayyakin. Kuma in dai so ake a dawo da kayan gwamnatin jihar Kano, so ake a adalci, in dai za a kwato na wanda aka ba Zainawa, Zainawa ɗan Kwankwasiya wanda yana tare da Ganduje, iwa Ganduje butulci, i koma gurin Kwankwaso yake ƙarya, yake yaudara, ya tafi gurin Barau yake yaudara, gobe zai koma gurin wani, jimma zai koma gurin wani. To ya kamata a shaƙo Zainawa ya fito da kuɗaɗen nan. Kuma duk wayanda aka kama, wayannan mutanen wanda Zainawa ya sayar musu, ku je ku kama Zainawa ku kai shi kotu ya dawo muku da kuɗaɗen ku. Kuma abubuwan da kuka yi asara wanda aka kai wa gwamnati, ku shi ya je ya biya wayannan kuɗaɗen.
Amma mai girma tsohon kwamishina Musa Ilyasu Kwankwaso, tunda kana cikin wannan kwato motoci da bayyana motocin da kake zargin cewar gwamnatin ita ma ta cefanar da su.
Wayannan su ne a taƙaice. Cewa ya je yi. Na'am.
An ga zauren majalisar dokokin jihar Kano sun yaba wa hukumar kwashe shara ta jihar Kano, musamman yadda ake ƙoƙari wajen kwashe shara, wanda a baya an ji yadda hukumar ta koka cewar da yawa daga cikin waɗannan motoci na wannan hukumar, bayan gwamnatin ku ta yi haɗaka da wani kamfani, wato an ɗebe su ba su iya ganin su ba. Wasu ma daga ciki da suka yi mutuwa, da suka mutu, kuɗi kaɗan aka gyara su aka yi aikin su. Menene ra'ayinka dangane da wannan mataki na zauren majalisar dokokin jihar Kano?
Ai kamar yadda na gaya maka, gwamnati ce ta zo ba tsari. Musa Ilyasu Kwankwaso kake a tambaya, kwamishinan shara na yi. Duk wani wanda zai gaya maka ɗiba shara ya kai ni ne? Ni ne kwamishina ne na environment, waye dan zago? Ina san inda ake yi. Kuma wannan kamfani da aka yi haɗaka, kwamishina Getso, wanda a lokacin wannan ma'aikata tana ƙarƙashinsa, ai ba inda aka ɗebi kayayyakin aka kai, kuma duk abin a rubuce ike, ba ɗiba aka yi ba ko ba sayarwa aka yi ba. Kawai sun zo ne don ɓata suna da faɗan abubuwa. Kuma dan majalisar dokoki ta ce ta yaba, ta wace ce majalisar dokoki? Ta Kwankwasa ce, kuma ra'ayin Kwankwasa za su faɗa. Amma yanzu ka shiga cikin Dala, ga tilin shara nan an rasa yadda za a yi da ita, ga ta a ƙofar ruwa, ga shara a kwanar goda wadda ta damu al'umma, an ma gama ɗeba kayan wanda ake cewa jari bola, babu komai, yanzu sai habu na habu ne a gurin. Alhaji, ga abu ta damu mutane, an rasa yadda za a yi. A ga ɗan zago ya tafi kwanar goda, ya je ga bola can, ga yan habu na habu nan a gurin. Sannan kuma ya tafi Dala, ya shigo gurare ga inda bola take. Kuma sannan ya daina korafi, ya daina gaya ma kusantansa da abin da ya faɗa, ana zuwa ana gaya Abba. Da ka fara wannan abin, ka je ka rubuta kilam, har ka fara korafi kana cewa har yanzu ba a saki kuɗin nan ba. Ya kamata a ce an ki a sakan ma kuɗin.
Kafa ku zo da
Abba Gida Gida, kada ka saki kuɗin shara.
ba propaganda kake ba.
Ba inda aka ɗeba wata propaganda. Wa za ka yi propaganda? Wa za ka yi propaganda? Dan zago za ka yi propaganda? Ina aƙida ta sa? Ina da wata aƙida? Dan zago ba ya taɓa faɗa a gidan rediyo ya ce bai taɓa canza jam'iyya ba lokacin Malam Ibrahim Shekarau, saboda su ne 'yan aƙida, su ne na Buhari. Ya gudu ya bar Buharin, ya tafi gurin Kwankwaso, ya gudu ya bar Kwankwason, ya dawo gurin Ganduje, ya sake gudu daga gurin Ganduje, ya sake koma gurin Kwankwason. Alhaji, wannan suna da wani ra'ayi ma da zaka zo kai magana a kansu?
Amma ba matsayin kwamishina ba.
Shara tana nan a jihar Kano jingim, a fito a share. Yan birni suna tur da Allah wadai a wajen kin kwashe shara da ake. Ɗan zago, maza ka rubuta ka karɓo kuɗi, kuma ka sake dawowa ƙofar ruwa, ka tafi Dala, ka tafi kwanar goda, ka tafi gurare da yawa.
Domin duk mutanen sun yan jari bola sun gama tsince komai.
Amma misali baka ji Gwamnan ya yi bayani cewa wannan halin da ake ciki ya samu ne sakamakon waccan haɗaka ta kamfani da gwamnatin Kano ta yi a baya, shi yasa da suka zo suka yi fatali da wannan abu.
Yanzu kaga akwai matsala. Ne wannan ba abin da ya haɗa wannan abin. Tsari aka yi, kuma mutumin jihar Kano aka ce zai riƙa ba da kuɗi a riƙa kwashe masa shara a kasuwanni da sauran gurare. Kuma mu ba mu yarda da haraji sosai ba sai ka ci gaba da wayar da kan al'umma. Wannan ita ta jawo aka samu matsala, abu ya ruguje. Domin alkawari suka yi, sun karɓi wannan hukuma, za su ci gaba da ba da, za a biya su, su biya ma'aikata da za su ɗiba a jihar Kano albashi, sun a samar da aikin yi, sannan kuma su taimaka al'umma. Suka fara, duk inda suka kai takarda ba wanda i biya su, ta nan kamfani ya ruguje. Wannan shine abin da yake akwai. Ka rabu da su, ba za su iya ba, saboda ba zuwa suka yi su shara ba, zuwa suka yi su tozarta gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje jami'anta. In banda haka, ya za ne za ka kawo kana binciken abin da aka bi na doka da ka'ida, wanda Kwankwaso ibi iba yan uwansa, iba nasa, iba kowa, ka soke, sannan kuma ka zo ka ce a'a, na mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje wannan dokar za ta yi aiki a kai. To za mu dawo kuma za mu ɗauko wannan takarda da aka ba mu kofi. Idan Gawuna ya zo ya yi, to kaga babu wanda zai ce an yi abu ba daidai ba, kuma in Allah yarda za a yi. Ko mai girma gwamna da Gawuna idan Allah ya kawo shi ya ce ba zai ba, to sai Musa Ilyasu Kwankwaso ya fito ya yi ƙalubale. Mun yi tunda Allah wadai, mun ce abin da aka yi ba a daidai ba, an zalunci al'umma, kuma al'umma suna son ka, Allah ya tabbatar da kai, ga abin da aka yi zalunci, sai ka kwato wa al'umma hakinsa. Mu za mu jagoranci zanga-zanga sai an tabbatar da wannan abin. Kamar inda na faɗa, an kashe kuɗi masu yawa, amma saboda aƙida irin ta Kwankwasiya, tana so ta binne wani abu, tana so ta sa jan fenti, ta zo ta rushe shi wannan fili na shatale-talai. Kuma na ce duk inda suka yi nasu, to mu ma da ni ran da aka ba mu a Supreme Court, ran da aka rantsar da Gawuna da Garo, da mu za a jagoranci ruguje abubuwan da suka yi nasu, domin su ma tarihi sai ya tafi. A je a ba da fenti, a fenti irin na gaskiya, jan abu ya fita, wani abu da muke zargi ya zama babu, ba jan hula, ba jan fenti, babu wani abu na jaje-jaje a ofishin gwamna. Duk wannan kamfanin da ya zo yi aikin na gyaran da sa jan fentin, sai mu kirawo a bincika a ga waye mai kamfanin kuma daga ina yake. Wannan shine abin da yake akwai.
Honorable Kwamishina, babban abin da gwamnatin Kwankwasiya ta yi shine wanda ake ganin abun a ce san barka ne na batun fitar da ɗalibai ƙasashen waje domin ƙaro karatu, wanda kuma take ƙalubalantar gwamnatin da ta shuɗe, gwamnatin ku ta Dr. Abdullahi Umar Ganduje, cewa da ta zo ba a ɗora da wannan tsari ba. Yanzu bayan dawowarta zuwa wannan gaba da ake kai, ana ci gaba da tantance ɗaliban da za a fitar zuwa ƙasashen waje domin ƙaro karatu.
To na farko wannan yaudara ce akan ɗalibai da ake ɗauka. Duk ɗaliban da Kwankwaso ya ɗauka a baya wanda aka tantance lokacin ma suna tare da mai girma da Abdullahi Umar Ganduje, yaudara aka yi. Kuma akwai lauje cikin naɗi a ciki. Kuma wannan shugaban anti-corruption ɗin da aka dawo da shi, kotu ta dawo da shi, ya taɓa cewar, ina jin akwai kuɗaɗen da aka taɓa cewa an kama ana zargin wani abu, ko a Egypt ne ko a maye na wani tsohon jami'in gwamnatin Sanata Rabi'u Kwankwaso, ba zan iya tuna ba, amma akwai wannan zargin da aka gama. Amma dai abin da nake so in faɗa shine duk waɗanda aka ɗauka, mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje shine ya ɗauko kuɗaɗen i bayar. Kowa ya ji a gidan rediyo naku na kafar yaɗa labarai, ɗalibi zai bugo waya ya ce gashi ina cikin bala'i ba abinci, kuma mace, abin takaici, mata wanda suke da rauni, kaga maimakon karatu ka lalata 'ya'yan mutane. A ƙarshe mai girma gwamna ya tausaya ya ba da kuɗaɗe. Akwai Jarma, shine mai ba gwamnan jihar Kano shawara, mataimaki na musamman akan harkar ɗalibai. Shi ya riƙa tafiya duk ƙasashen nan ana kai waɗannan kuɗaɗe ana ba waɗannan ɗalibai. Shi ina da lissafin irin biliyoyin da mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya bayar. To amma tunda sun tantance, ina so zan faɗi wayansu university guda 15 wanda shi sakataren gwamnati TETFund lokacin da yake tare da Adamu Mu'azu kafin a kore shi, Adamu Adamu kafin a kore shi, kuma kowa ya san cewa shugaban ASUU ne, masu rigima ne, ɗan university ne.
Adamu Adamu.
Da suka ga gwamnonin jihohi Suna tura yara makarantu na waje, tunda harka ce ta dala. Sai a tura ka makarantar dala 1,000, a gwamnati kuma sai a rubuta dala 5,000 ko 10,000.
Kuke zargi kenan.
Zargi yake yi. A tana ai in ba rami ne ya kawo rami, su suka yi da kansu. Fan yana ministry da shi aka yi. Sai suka ba da ka'idoji cewar ga wa'yansu university wanda suke su ne tantattu, wanda suke an tantance su, wanda kuma an san su a duniya. Ya kamata duk gwamnan da zai tura ya tura. To kwayan ko da za ka yi cuwa-cuwa ba za ta iya yiwuwa wata mai yawa ba, amma tunda kawai waje aka tura ka, akwai inda za ka je ka buɗe, tunda an ci gaba, ka je wani shagon ma haka ɗan gari ne kawai, wani a ce University of wace ce, a faɗi sunan wata university kawai a ce ka je waje ka dawo, ba abin da za ka koya, kawai a buga ma a ce ka yi digiri. A ta samun matsala ma in ka zo wajen NYSC su nemi address ɗin makarantar ma su rasa. To sai aka fito da ka'ida. To ina so in sanar da Baffa Bichi a matsayinsa wanda suka yi wannan tsari, wayannan mutum 800 da aka ce an tantance, mu ba makafi ba ne, ko ba ma bakin ciki a tura 'ya'yan talakawa, ko da ma 'yan Kwankwasiya ne, kan ma ɗauki 'yan gandun juya a saka su a tura su. Amma dai ga makarantun da ya yadda ya ce za a tura, ya kamata lalle a makarantar top ranking university da ake da shi a Faransa, akwai University of Paris site, akwai University of Paris, akwai University of Sorbonne University, ita ma a Paris take, akwai Paris Science e-letters, sannan akwai Institute of Polytechnology Paris. Wayannan guda biyar Baffa Tatfan shi ya faɗi wayannan university ce ya kamata a tura mutane. Sannan yana tare da Buhari, yana cewa ko 1 to 10 10 ne ko meye ne wannan abin nasa, duk da yanzu ko baya ƙaunar Buhari, baya ƙaunar APC, sun koma a shawagigi. Sannan akwai top ranking university a UK, Ingila kenan, akwai University of Oxford University, wannan kowa ya santa duk duniya. Sannan akwai University of Cambridge, ita ma kowa ya santa. Akwai University of College of London, akwai Imperial College of London, akwai King's College London, akwai University of Ethiopia, menene, Edinburgh London. Wayannan su ne university wanda aka yi recommending daga ma'aikatar ilimi ta ƙasa. Muna jiran wayannan ɗaliban su fito daga wannan. Sannan akwai top ranking university a Malaysia, akwai University of Malaya, akwai University of Put Malaysia, akwai University of Technology Malaysia, akwai University of Saint Malaysia, akwai University of Kebangsaan Malaysia. Wayannan guda 15 ko 16 su ma'aikatar ilimi ta ƙasa suka yi applying, suka ce gwamnatocin jihohi su riƙa turawa, su ne university da za a tura ɗalibai. To ku zuba ido ku 'yan jarida, ga sunan wayannan university. Gwamnatin jihar Kano ba za ta tura ko ɗaya daga cikin wannan university ba, amma in an fito da ita an gaya mana, za mu yaba musu. In ba mu gani ba daga cikin wayannan university da aka yarda da su, to mun san cuwa-cuwa aka yi. Za kuma mu bi abin, mu ga inda suke zirarewa, mu ga waye consultant ɗin, mu ga wanda yake ɗiban kuɗin, mu ga wanda yake biya. Za mu bibiya mu fito kuma mu gaya mutanen jihar Kano ga abin da aka yi da wayannan ɗalibai da aka ɗauka 800. So muna saurare, kuma Allah ya sa yanzu shine sakataren gwamnatin jihar Kano, wanda yana ɗaya daga cikin 'yan ASUU, kuma yana ɗaya daga cikin shugaban TETFund wanda suka yi wannan tsari da minista na ilimi a ƙasa baki ɗaya lokacin gwamnatin Janar Muhammadu Buhari.
Honorable Dr. Musa Ilyasu Kwankwaso, duka ba wannan ba.
Na'am.
Shi jagoran tafiyar gwamnatin jihar Kano Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, an ce gayyata ta nisa tsakaninsa da shugaban ƙasa na jam'iyyar ta APC Bola Ahmed Tinubu. Wannan baka kallon shi a matsayin barazana, la'akari da cewar an ce za a yi mai minista da wasu manya-manyan mukamai da ake sa ran za a bashi a cikin kunshin gwamnatin ta?
To ai kamar inda ka faɗa, Tinubu shugaban ƙasa mai hankali ne. Kuma idan kai kana yaudarar mutane, ba zan faɗi kalma, ban san inda zan sa ta ba. Duk wanda aka ce da kai yare ne na Yarabawa, ka san cewa su ta san kar. Kutun da duk ma an ce mu ma Yarabawan ne. Kwankwasa ma lokacin da ya zama gwamna an ce bai Yarabe ne. Kamar da ni na ɗan zauna a kuɗin, ni Yaraba owa diye diye, ni ma na san ɗan Yarabanci kaɗan. Amma Tinubu da ka gani ɗan siyasa ne gogagge, kuma ɗan Kwankwasiya har mamakinsa nake yi, wanda yake maganar wai ga sunan Kwankwasa a minista.
Ai abin kunya ne a ce ɗan takarar shugaban ƙasa. Kalmar nan da nake faɗa cewa ta gangance, ta buge, ta coge, ta tabbata kenan. Yanzu tunda gwamnatin riƙon ƙwariya za a yi, Peter Obi za a bayi minista, kaji ana maganarsa, kaji za a kirawo Atiku a bayi minista? Tun da haɗin gwiwa za a yi, wa kaji ya fito ina faɗar aiwa waɗannan ministoci waɗanda suka yi takara ta gaske, kuma kaga faɗuwa suka yi, kuma suna kotu. To kaga ni duk wanda suke ma faɗan irin wannan breaking news, menene, Facebook, Twitter, TikTok, ka riƙa zagi, ai gashi an ga sunan wane, an ga Kwankwaso ya je gurin Tinubu. Ai mu dariya muke a Kwankwaso da ya je gurin Tinubu yana kai karar da Abdullahi Umar Ganduje. Kai da kace Tinubun nan ba lafiya ce da shi ba, ba ruwanka da shi, ba ka ƙaunar nasara, ba da gaske ake ba, APC nan ta lalace, kuma lalatacciyar jam'iyya yanzu zaka dawo kuma ka gyara ta. Kai dan Kwankwasiya ba shi da ta ido. Abin ina ko gayyatar mai Alhaji ba gayyata, gayyata waye gayyace shi, waye yake kai shi, ko fa ne fa yake kai shi?
Wanda ya ce a yi gayyato shi kuke.
Ba an yi zargin cewar ya taka rawa wajen lalata a jihar Kano ba?
Sam na gaya ma, na ce da kai inda Musa Ilyasu Kwankwaso zai nemi appointment, idan ina da hanya ko ta hannun wannan dan majalisar tarayya na Bichi, Abba Kabir Bichi, shine na hannun daman speaker, kuma yanzu ya zama shugaban ma'aikata na fadar gwamnati. Wallahi idan ina so a kai ni in je gurin Tinubu, ni ma zan je in gaishe shi, in ce Musa Ilyasu Kwankwaso da Kano, in zauna kuma in yi press conference in ce Kwankwaso baya cin ko da local government ɗinsa. Wannan ma kuri'a da aka zuba ta gangan aka zuba, kuma sun san ba gaskiya suka faɗa ba, kuma Allah ya tabbatar. Domin a shekaran jiya ko a jiya, bayan an yi kwamishinoni, aka yi watsi da Fage, aka yi watsi da Dala, aka yi watsi da Fage, suka fito social media suka aika da wasiƙa, suka faɗa, suka ce za su bar Kwankwasiya, za su fito su faɗi irin kuri'un da suka cusa na bogi, za su yi ta'adi, za su yi rusau, za su tona asiri. Hankali ya tashi ya mutse, aka kira jagora, aka zauna, aka ce fa mun yi kuskure, wayannan mutanen za su ta mana da hankali. Sai aka ce yanzu wa za a nemo a Fage? Aka nemo wani profesa, Dr. Jibrin, aka ce an bashi ma'aikatar kuɗi. Sai aka sake ɗauko wata Amina, ana cewa HOD, wadda take, ina jin HOD ban sani ba ko ta lafiya ce, amma dai ban san HOD da take ba, shine inkiyarta. A wajen rantsuwa ma na ji Abba Kabir yana cewa wannan kwamishiniya da kuka gani har kamar muke tafiya da ita. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya haɗa kwamishiniya a tafi kamar da ita da tsohon gwamna da kuma gwamna wanda yake kan kujera? Muna zuwa Kamaru, muna zuwa Nijar, muna sai aka ki faɗan India, sai aka ki faɗan Morocco. To wanda zancen zafi da Allah ka raina, da Allah kada ka raina hankalin mutanen jihar Kano.
Irin jajircewar da take iya gudanar da aiki ta kamata wancan.
A ƙarshe da aka tashi sai aka ce an baki ma'aikata komai da ruwanki, special duties. To ni ma na yi ma'aikatar, sai dai ki gama yawo kurin ki riƙa shan wahala na kashe ma sai muke wahala, ana ta zuwa ana miki magana domin ba aikin. Me special duties din?
Ka sani ko za su samar da aikin yanzu?
A ina za a samu shi special duties na me? Haka za a ta buga kai nan kai nan kai nan.
To amma kar ka manta fa kai ma fa da aka baka wannan mukamin an ce komai da ruwanka. Baka ganin cewar kamar yadda ya faɗa ita wannan wata hukuma komai da ruwanta ce, kowanne iriya hukuma za ta shiga ta yi gudanar da aikinta?
Sai dai aikin da ya faɗa za ta tafi Kamaru, ya tura ta Kamaru, ya tura ta Nijar, ya tura ta India da Malaysia. Wannan kwamishina ta samu babban aiki, ina ba mata 'yan gidan gwamna, 'yan gidan Kwankwaso, ta samu babban aiki. Sannan aka ɗauko guda ɗaya aka ce shi kuma na Dala, sai aka ce wai mai project monitoring. An haɗa ya faɗa da ma'aikatu, tunda shi ba yi da ma'aikata, kullum kayi aiki ce a aikin ka bai daidai ba. Alhajin kullum saboda an yi abu a ido rufe, an zuba kuri'a wadda ba ta gaskiya ba, Allah ya tabbatar da ita a kotu, an kawo shaidu, muna bibiya al'amuran mu, Allah ya tona asirinsu. So gwamnati ta zo gaskiya babu kan gado, shi yasa ake samun irin wayannan abubuwan a taƙaice.
Honorable Commissioner, a dai kan batun wancan ƙunshin ministoci da ake sa ran cewar da yiwuwar shi ma madugun Kwankwasiyya ya tsinci kansa a cikin wancan yanayi.
Wanda ka daina da Allah ne na wannan magana ga wanda minista a jihar Kano Ganduje za a ɗauka, shine minista.
Akwai zawarcin da ake cewar bayan ma wancan suna da zai iya ɓulla nasa a ƙunshin ministoci da yiwuwar a iya gayyato shi jam'iyyar APC. Ba kwa lale marhaban?
To idan ya dawo mai masa barka da zuwa, Kwankwaso sannu da zuwa APC, amma dawo ka bi jagora Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wanda in dai kai magana sai kai zagi. Ko nan ma ka faɗa ka ce wai sai dai ya share ko Ina sharan masallaci zai tafi gidan giya. Me kawo zancen giya? Ɗan takarar shugaban ƙasa ya riƙa katobara. Ai ya kamata mu riƙa ko mu ɗin nan a matsayina na Musa Ilyasu Kwankwaso ba zan iya faɗa kalmar da shi Sanata Rabiu Kwankwaso yake faɗa a gurin mutane ba.
Kalaman kan na kan duro ne.
Rannan kalaman fa da ifa na kan wani duro yanzu
Duron siyasa.
Wanda ya hau duro
Ai ba duro ya hau ba. Wannan fa yanzu misali da ya kalli idan Abdullahi Sani Rogo ya ce wannan gemun gemu ne irin na Malam Ibrahim Shekarau, ila anta gemu. Da baya tare da mu, yanzu yake da mu. Alhaji Alhaji, ai ni na sani ba ya rogo Ba ya rogo ne suka je ba.
Bai kama suna ba. Wancan siyasa.
Da Allah kakka gaya mana wannan, mu mun san me muke yi. Ai kullum a ce kai a bawa kake, wai idan baka zo an ce kayi Kwankwasiya ba kai ba mutum ba ne. Wannan ba daidai ba ne. Sanata Rabiu Kwankwaso yanzu kullum yana Abuja, amma yanzu ya dawo Kano. Jiya nan aka naɗa kwamishinoni da advisors sama da guda 45, an yi 15 an naɗa su. To yanzu ya dawo yau Talata, wanda yake zuwa a weekend wani zubin a sace, amma yanzu ya sauka ri za a kai masa wayannan. Ya gaya musu, to kai mun gaya muku, kun ga tsarin gwamnatinmu ba kuɗi, ku je dai ku yi haƙuri tunda akwai albashi a allowance. To wa za ga ba kuɗi? Ga maƙudan kuɗi mun bar biliyan 16, an sake samun biliyan 20, ba ku gaya wa mutane ya kuka da ita ba. Sannan ka kira advisor ka ce ba kuɗi, ku sakan musu kuɗi a gidan me su aƙida suke ci?
Da can
Ha kurin su zo shinkafa da mai da yaji su baka ita, su kuma su koma gida da farfesu da kaji da kifi. Ku saka wa 'yan Kwankwasiya wanda aka lalata musu rayuwa, aka bar su kullum inda suka yi ta'adin nan saboda lalacewa, suna gurin da aka rushe kayan nan na daula, suna saurara minti ɗaya, suna daula, suna filin su kuwa har yanzu suna ɗiban ganima. To ran da wannan ganimar ta ƙare, wayannan mutane ka koya musu ɗiban kayan ganima na sata, to kuma shikenan zai sake komawa ɓarayi su kama kayan mutane. Wannan ya kamata mutanen Kano a fito a ci gaba da addu'a. Mun san kuna yi, mun san ana alƙunut, a ci gaba. Ina wayanda aka rusa shaguna? Ina wayanda aka ce za a zo a rusa musu? In kun nemi oda, a rubuta takarda a yanki kuɗin ku daga gwamnatin tarayya direct. Wannan shine a tsaye da Kano dama ta tsaya cik.
Ya fara tafiya. Akwai zarge-zarge da ake ta yi musamman a yankin ƙaramar hukumar Madobi na yanka burtalai da kuma gonaki na al'umma, waɗanda yadda aka sha fitowa ko kuma al'ummar wannan yanki suka sha fitowa suna kokawa dangane da wannan hali da suka tsinci kansu a ciki. A matsayinka na jagoran APC na ƙaramar hukumar Madobi, ya ka kalli wannan zarge-zarge da aka dinga yi?
To na farko dai wannan ban so in yi ta ba, amma tunda ka zo ka yi ta, na ji abin da Sanata Rabiu Kwankwaso ya faɗa, amma tunda na zo da abin da ya faɗa, ni bai kamata in maimaita abin ba. Malam Idris, za ka saka min abin da Kwankwaso ya faɗa akan Madobi?
Tun da ka ce al'umma sun riga sun ji, ai wata
A'a, yana da kyau ko kai ba za ka saka ba tunda matsoraci ne ko kana tare da Kwankwaso, ai ya kamata ka faɗa. In ba za ka iya sa ba, wayan su saka min. Shaida nake kafawa saboda ka san akwai yan gangan da ka Musa ya faɗi magana sai a ce a ina ijiyo ya aka yi aka faɗa. To Kwankwaso ne ya faɗa akan Madobi. Za ka saka min ko kana jin tsoro?
To ai in ka riga ka faɗa abin da ya faɗa, ba sai an sa musu.
To ku saura da kuka saka, na gode muku. Sanata Rabiu Kwankwaso ya yi magana akan ƙaramar hukumar Madobi. Na farko abin da ya faɗa, ya ce dukkanin ciyamomi barayi ne, musamman ciyaman na ƙaramar hukuma a Bitalman sun yi zaɓe sun faɗi. Kuma ya faɗa ya ce an ƙwaƙƙwace daji, an sai da kududdufai da kwazazzabai. To amma Sanata Rabiu Kwankwaso, wataƙil abin da ya sa zan mai da martani akan wannan, ba Musa Ilyasu Kwankwaso ne shugaban ƙaramar hukuma ba. Kuma akwai 'yan baki da kunu da kirci da dauɗa da kwantsa da nakiya da bola suna ta faɗan magana, ai Musa ya yi laifi, kama Musa. Yau da Allah ya sa Musa ya ci kuɗi, ya shi ne kwamishinan farko da zuwa a kama. To ka kama ni, matsala ta idan ka kama ni bana mutuwa ni kaɗai. Amma zan yi magana akan Madobi a taƙaice, tunda ciyaman ɗin nan na ƙaramar hukuma ƙanansa ne. Kuma na tabbatar kamar yadda ya faɗi wannan kalma ɓarayi ko Bitalman ba gaskiya ba ne, domin abin da ya shafe shi zai iya shafarsa, domin ciyaman ɗin ƙaramar hukumar Madobi, ai ina ganin mutumin da ya ɗauki yasa aka bayar kuma da iyali, ai kaga ya fi ƙarfin Bitalman ko ɓarawo, duk gindin mu ɗaya. Amma abin da yasa nake tuna masa na kuma sa nace ku saka wannan kalmar da bakinsa ya faɗa, gyara nake yi a matsayinsa na babba, domin da ya faɗa sai da kaina ya kusa bugawa. To amma zargi da i cewar an zo da ɗansa bayo da kuma an sai da kududdufi, wannan zan yi fira ne ta ni ɗan Daburau. Kwankwaso ɗan Daburau ne.
Musa Ilyasu Kwankwaso ɗan Daburau ne. Mai girma hakimin Madobi, Allah ya ji kansa, ɗan Daburau ne. Mahaifiyar Sanata Rabi'u Kwankwaso ƴar Kuskuri ƴar Daburau ce, ni kuma ni ma ɗan Daburau ne, mahaifina ɗan Daburau ne. Dan kada wani ɗan karan kaɗa miya ko daga Kwankwaso ko daga wani guri ko daga Madobi zo ya ce zai mayar da martani, ƙarya yake, bai san wannan ba. Akwai daji wanda Umaru Musa shi ma ƙane ne ga Kwankwaso, uwa ɗaya uba ɗaya. Yanzu ma masa maji daɗin Ƙaraye, in ne masa murna a matsayina na sarkin yaƙin masarautar Ƙaraye. Muna godiya, Allah ya saka musu. Akwai daji wanda Kwankwaso ya sani tun muna yara, dajin Kargo, akwai dajin Shiyan, akwai dajin Dunku, akwai dajin Unguwar Gara, akwai daji wanda ya tashi daga Rikadawa ya taho har zuwa Gora, akwai daji wanda ya tashi daga Kafin Agur, akwai daji wanda yake na Agalawa Kafi. Sannan kuma akwai dazuzzuka waɗanda duk waɗannan gurare ne masu muhimmanci, duk na nan Umaru Musa ne shi mallake su, ya mai da su gonaki, an ƙwace daga hannun al'umma. Wani ta ɓangaren dagaci, wani ta ɓangaren mai unguwa, haka dai aka yi, aka mai da mutanen ƙaramar hukumar Madobi bayi. A matsayin Sanata Rabi'u Kwankwaso, tunda Allah ya sa ya girma ya manta da yanayin inda ƙauyen namu yake da kuma inda dajin yake, wataƙila da zai je ya ga wannan abun. Da mai da su gonaki, kuma har zuwa ake in ma za ka noma, saboda an mai da kai baya, sai a baka ɗara, sai a ce zo gona, zo ka noma. Kaga wannan, in ka zo ka faɗa abu baka san cewar a ciki akwai naka ba. Idan za a ƙwace, sai a zo duk sai a ƙwace waɗannan dazuzzukan, dama na gwamnati ne, sai a dawowa da gwamnati. An yi daidai. Sai gurin da ya faɗa ya ce an zo da 'yan sabayo ƙwaya ɗaya, to ya manta da tsarin lokacin yana gwamna, domin lokaci ne yake canzawa. Lokacin da Sanata Rabi'u Kwankwaso yake gwamna, ko na dawo wannan nasa na kusa-kusa, akwai guraren da aka zo aka yi na yanka fulotai guda 600 a Birji. To a ciki da ya dawo gwamna ya yi makaranta School of Nurse da kuma gidan ajiyar magani. To a nan ya biya compensation, filayen da gonakin mutanen aka ɗiba wanda aka ba su hakinsu ne. Akwai mai gona guda ɗaya da aka ɗaukan masa, an taya ma gonar naira miliyan 5, amma da aka zo ba da compensation sai aka ba mai gonar nan 500,000. Allah ya ji kansa, shine sanadiyar faɗuwarsa, yif ya faɗi sai lahira. To wannan policy sai aka canza wannan policy, aka ce yanzu idan za a yi layout, za a kawo ci gaba, a je a zauna da masu unguwa da dagaci da hakimi. To nan ma a Madobi lokacin gama mun zauna da hakimin Madobi, shi ma kana Rabi'u Kwankwaso ne, uwa ɗaya uba ɗaya. Ya tara dagatai da hakimai da masu unguwanni da masu gona. An faɗi cewar a Birji za a zo an yi fulotai wanda ake cewa industrial layout, tunda ya yanka kuyanta inna gashi ta ci gaba, Kwankwaso ne ya raba, shi da yake wali ne ba za a taɓa nasa ba. Ya yanka Fanisau, 25,000 ake sayarwa a wannan lokaci, ba mai iya saya sai ɗaiɗaikun mutane. Akwai Allah ya ƙara masa lafiya Aminu Alhassan Ɗantata, kusan dishi sai wa'annan gurare 25,000 lokacin Kwankwaso, shi wannan duk bai laifi ba. Ya yanyanka gurare da yawa, ya yi layout. To irin wannan abun sai aga cewa za a kawo abubuwa na ci gaba, ana yin kamfanoni na shinkafa, sai aka yi wannan, sai kuma aka yi guraren da za a ci gaba. Wanda na yi na Birji shekara 20, babu irin korafin da ba a yi ba. Amma ni a wannan lokacin na shugaban karamar hukuma, muna da dama, na biya su compensation kuma na ba su filaye. To wannan ta sa yanzu gurin an samu masallatan Juma'a, an samu kamfanin biredi, an samu kamfanin bulo, an samu abin yi. In ka je gurin ya ci gaba, ana samun sana'a. Sai aka yi extension, aka ƙara har zuwa Kafi don al'umma su ci gaba. Wannan ba mu yi shi da ka ba sai da muka zauna da masu gonakin nan, ba ɗan sabewa kawai muka kai ba, sai da muka zauna da hakimi da masu unguwanni da gonaki. Kuma in za ka yi layout a cikin plot guda 1000, idan mutum 600 suka yadda, tunda gwamnati ce, ko 400 ba su yadda ba, za a yi wannan abun, domin so ake a samu rinjaye. An samu rinjaye, an yi filoti. Gwamnati, tunda in ka ɗauki filoti ka ba mutum, ko ka ɗauki compensation ka ba shi ka biya kuɗin, faɗuwa zai yi mutu, ba za ka iya biyan kuɗin gonar ba. Amma idan ka yi layout sai ka raba abin biyu, Ka ba shi rabi, ka ɗauki rabi. To wannan rabin duk waɗanda aka yi filota a Kafin Agur wanda suka fito ma suna ƙorafi, a ƙarshe sun sami kuɗin. In ka samu filoti biyu ka je ka sayar, ka sai gona guda uku a can gaba, kuma sauran ka yi aure, ka yi abubuwa. Shi albarka suke da godiya. To amma dai a matsayinsa na babba dole kai ma uzuri, ya daɗe bai je Madobi ba, bai san inda aka yanka wayannan kududdufai ba, bai san inda aka sai da wayannan gurare ba, bai san inda aka karɓe su ba, ko bai san cewar wannan abu extension aka yi, abu za a kawo na ci gaba a area ba. Dole kai masa uzuri. Shi yasa nake ba da shawara cewar mai girma tsohon gwamna, tunda Allah ya sa ɗan takarar shugaban ƙasa ne kai, kuma ga Tinubu kana neman sa cewar a zo ta hannun ƙofa, kana neman sa cewa a zo a ba da goyon baya a haɗin kai, to yana da kyau ka riƙe wannan girman naka, kuma ka ɗagawa Abba Gida Gida ƙafa, ka daina zuwa Kano, ka bar shi wata 4 ko 5, shi ma a riƙa zuwa gurinsa ana ce a gwamna ne. Kada a rantsar da kwamishinoni a ce sai sun je sun yi godiya gurin Kwankwaso, kada a rantsar da gwamnoni a ce sai sun je, abun babu daɗi. Kai uba ne. Saboda haka wannan muna faɗan wannan ne don mu gaya wa mutanen jihar Kano gaskiya cewar in ka zo ka ce za ka ƙwace kayan al'umma, za ka tozarta al'umma, to da yarda Allah ba za ka samu nasara akan wannan al'amuran ba. Kuma a sakan 6 muna so mu sanar da al'ummar jihar Kano, alhamdulillah, a jiya ko ranar Asabar an gama ba da dukkanin shaidunmu, duk abin da za mu kawo na cewar a kawo ga ƙorafinmu, ga cushe da aka yi na kuri'a mai ɗimbin yawa sama da 200,000, sannan ga abubuwa da aka yi na ba daidai ba, ga ita kanta biba ɗin wadda aka sa labari ba na daidai ba, an kawo mun rufe, su kuma za su buɗe nasu. Idan sun gama, sannan alƙaliya za ta zo ta yi kira na ƙarshe a address, sannan kuma a yanke hukunci. A ci gaba da mana addu'a daga yau, daga yau ana yi, mun san ana yi, a ci gaba da addu'a Allah ya tabbatar da kujerar Nasiru Gawuna da Murtala Sule Garo a matsayin gwamna da mataimakinsa. Muna kuma godiya dukkanin 'yan jam'iyyar APC. Muna so in aika saƙo ga 'yan TikTok, in aika saƙo ga 'yan Facebook, in aika saƙo ga waɗanda suke Instagram, wanda suke cewa Gawuna ba zai zo ba, caji ake a sha magani. To in Allah yarda, duk ɗan Kwankwasiyar da ice ɗan APC sha magani, to in Allah yarda shi za a ba magani kuma ya tafi da nau. In Allah yarda mu ci gaba da rarrahin sa, bayan Gawuna ya dawo mu je mu ci gaba da taimaka masa da yarda Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.